Jama'a, salamu alaikum, sunan Abdulaziz Adili Toro ga takaitattun labaran Afirka. Za mu fara da Chad, inda shugaban Faransa Emmanuel Macron a yau Juma'a ya ce ba zai bar kowa ya yi wa Chad barazana ba, yayin da ya halarci jana'izar marigayi tsohon shugaban ƙasar Idris Deby, wanda aka kashe a bakin daga da 'yan tawaye a farkon makon nan. Sai tekun Bahar Rum, inda ake fargabar 'yanci rani da ke kan hanya zuwa Turai fiye da 100 sun mutu a wani jirgin ruwa da ya kife a kusa da Libya, a cewar wasu ƙungiyoyi masu aikin ceto. Bari mu ga Kenya, inda mutanen da ke ɗauke da cutar kanjamau a ƙasar suka ce za su iya mutuwa saboda ƙarancin magungunan rage ƙarfin cutar, bayan da gwamnati ta yanke shawarar sanya haraji kan magunguna. Da ƙarshe, hukumar yaƙi da cututtuka ta tarayyar Afirka ta ba da shawarar cewa za a iya amfani da rigakafin AstraZeneca da aka bayar na tsawon lokaci fiye da yadda aka yi zato a farko, bayan rudani da aka samu.